Shugaban Amurka Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitin da zai jagoranta wanda zai tafiyar da zaman lafiyar Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin har da Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio da tsohon Firaministan Birtaniya Tony. Sauran sun haɗa da surukinsa da kuma wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya da Shugaban Bankin Duniya Ajay Banga. Fadar gwamnatin Amurka ta ce akwai aiki na musamman da kowane ɗaya daga cikin mambobin kwamitin zai yi don taimakawa zaman lafiyar Gaza. Shugaba Trump ne zai jagoranci kwamitin, yayin da wasu ƙwararrun 'yan boko za su kula da kwamitin farar hula a Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya tsohon Firaministan Birtaniya Tony a cikin mambobin Hukumar Zaman Lafiya ta Gaza. Jerin sunayen ya kuma haɗa da surukin Trump, Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio da kuma wakilin Amurka na musamman a yankin Gabas ta Tsakiya Steve. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kwamitin Falasɗinawa da aka kafa don jagorantar Gaza bayan yaƙin ya fara aikinsa a birnin Alkahira na ƙasar Masar. Hare-haren Isra'ila sun ci gaba da haifar da asarar rayuka a zirin Gaza, inda aka rawaito cewa aƙalla Falasɗinawa 663 ne suka mutu tun a lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a watan Oktobar bara. An kashe aƙalla mutum 71,455, inda sojojin Isra'ila suka jikkata miliyan 171,347,000 a faɗin Gaza tun daga watan Oktobar 2023. Jimillar mutane miliyan 1.139 ne suka mutu a Isra'ila a hare-haren ranar 7 ga watan Oktobar 2023, inda aka yi garkuwa da 200 yayin wani farmaki da mayaƙan Hamas suka kai. Pakistan ta shiga tsakani mai yiwuwa bayan Trump ya nemi ta girke dakaru a Gaza.